الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To wancan karon da kashi na farko suka sami fitowa su 24, haka ne ce na fara magana da su da cewa ainihin murnar mu ta zama ba cikakkiya ba, ganin cewa ba duk cikanku ne kuka fito ba. A rubuce an ce 25 aka saki, ko da ke a fi'ilan 24 ne. Sannan aka ce an rage ragowar 33, wanda shi wannan jojin ya ce ya same su da laifi. To kuma ya ƙara kwana 10 don ya yanke hukunci. Da kwana 10 suka shiga kuma ya ce ya manta fayil, saboda haka ya ƙara waɗansu kwanaki 3. To ya ɗauko fayil ɗin da ya manta ɗin. Wala Allah akwai abin da ya so yi ne aka ce masa ba haka zai yi ba, ya ƙara. Kila sai ya sa sai ya dole sai ya manta da fayil ɗin. Sai daga baya zo ya ƙara. To da ya zo yanke hukunci sai ba da abubuwan da abin da ya ba kowa mamaki. Kuma abin da muka tsammata, in ma har zai ce ya sami wasu da laifi, zai ce ya same su da laifi ne, amma hukuncin da za a yi masu kan laifuffukan, to an tsare su fiye ma ninkin ba ninkin na horon da inda ma sun yi laifin. Saboda haka zai ce za su tafi ne kawai. To sai ya zo da wani ƙarin wani abin da ke da ban al'ajabi, shine wai ya ci tara. Taron kuma har da ma biyan kuɗin wata mota da aka ƙona. To wannan ya zama wani abu da ya zama farko tun lokacin da muka shiga muke harkar nan. Tun sabi'inoni, tun sabi'inoni, tun a lokacin shi, kila a lokacin shi wannan jojin, likely yana primary. Tun a lokacin ba a taɓa kai mu kotu aka taɓa samun da laifi ba, ko sau ɗaya. Sukan dai kai mu, amma ƙarshe suka ce ba yi laifi ba. Amma wannan shi sai abin mamaki sai ce ya sami laifi. Wanda nan wannan lokaci bayan waƙiya da duk abin da suka yi na waƙiya, suka kashe mutane sama da 1000, suka kakkama wajen 500, suka dinga ragewa, suka dinga ragewa har suka kai 153 kotu da tuhume-tuhume har guda takwas. Duk da ƙarshe aka ce ba su yi laifin ko guda ba, ba su kuma yin ba ne. Da aka zo karo don an zo sun raba su kotuna biyu. Kotun farko suka saki 77, to saura 76. To shi kuma ainihin suka matsa ma duk da matsin lamba akan ita jojin, sai wai ta sami ko da mutum uku ne wai da laifi. Don in ba su same su da laifi ba zai zama Zakzaky zai tafi free. Amma ta ce ta bata ga mai laifi ba, dan me za ta ce wani ya laifi? Aka yi ta zarga da ita, ƙarshe dai ta ce ita ba wanda ya laifi. To mu kuma sai ni da malama mu ne na ƙarshe. To mu kuma ƙarshe shi ma suka ce duk suka bi duk cajin gaba ɗaya suka ce ba ita ma dai ba ma maganar ma malama, tun asali ma ba wanda ya jingina komai game da ita. Illa iyaka an ta ma sai ce ita ce matar wanda ake ƙara na farko. Amma ba ce ba wani wanda ya jingina komai da ita. Sannan kuma shi ma kuma mai da ake ƙara na farkon shi kuma duk aka bi duk abin da aka faɗa duk bai da dangantaka da ƙaran da ake. Saboda haka shi ke aka ce an sallame mu. To amma abin mamaki, kun ga shi wannan shi sai ya sami laifi. Sai na ya sami laifi, kamar dama ya ga daman ya ce ya sami laifi ne. Al misali ya sami laifi a wurinsa akan an yi abin da ya kira unlawful assembly. To wannan kalmar unlawful assembly ba shi sam a dokokin ƙasar nan.
San ba shi a doka. Lokacin colonial su suke da wannan cewa in za ka yi taro sai ka sanar da 'yan sanda sun baka izini. Saboda haka dama har sukan je, 'yan sanda su je da su sa speaker da ƙarfi su ce wannan taro da kuke yi ya saba ma doka, to muna umurtan ku da ku watse, in ba ku watse ba za mu kai ma sun ce da sunan sarauniya. Dole shi dan sanda ya bayar da ƙarfi ya ce da sunan sarauniya ina sanar da ku wannan taro da kuke yi ya saba ga doka, saboda haka ana umurtan ku da ku watse. Idan ba ku watse ba za mu kama ku, za mu kai ku kotu. To har ma in ba su yi wannan ba, to ba su isa su kama mutum ba, don sai sun gargaɗe shi ba ƙa'idansu ne. To kuma in sun kai shi kotun ya in ma bai gudu ba su watse ba suka kama, in suka kai za a ce ya saba dokan sarauniya, kuma za a ci shi taron fan 1 ko ɗaurin wata 6. Haka su yake na har yanzu a dokan haka yake a rubuce, wai za a ci shi taron fan 1 ko ɗaurin wata 6 ko duka biyu. To wannan ba abin kunya ba ne a cewa kotu ta je da wani mutum ya ce maka wannan tun lokacin da aka yi Najeriya ta sami yanci aka ce wannan ya tashi a doka. To na san kuma ba ɗaya ba biyu har yanzu 'yan sanda sun sha su kama mutane su zo su a local assembly a kori kes ɗin. Akwai abin da suke ce ma precedent a kotu, abin an riga an yi doka irin na san ina tsara kurkukun Enugu, a wani ana ce masa Arthur Nwankwo, sun ka dan PRP ne suka kama shi, suka je suka ce ya yi taro ba izini. Shi jojin ya ce ai wannan colonial law ne wanda tun da Najeriya ta sami yanci wannan dokan ta kau. Yanzu a cikin constitution Najeriya an ba da freedom of association, za ku yi taro da wanda kuka dama, kuma baka bukatan yardan yan sanda, baka ne bukatan izinin yan sanda. To na sa an kori wannan case ɗin. Sannan kuma irin wannan an ta yi ma ba ɗaya ba biyu ba, amma da ku kullum sai yan sanda sai su kama mutane sai su ce mashi in a local assembly, kun ba shi a doka, sai suna nan suna sun su magana su ce maka yana nan na dokan sarauniya. Ba ko ba su ko jin kunya. A local assembly ba shi a doka. Abinda yan sanda na tabbatar ma wani kwamishin ɗin sanda cewa a su a ka'ida ba sai sun ba da izini za a yi taro, sai dai in mutum shi karan kansa ne yake neman kariyan 'yan sanda. Wannan kuwa wannan kuma haka da nake. To sannan kuma shi bayan harbin da aka yi na 19 ga watan Julai 2019 ko, to an kashe wasu 'yan uwa wanda aka kashe kuma aka ƙi ba da jikunansu. Muka shigar da ƙara akan cewa lalle a ba mu jikunan waɗannan mutane don mu masu jana'iza. Kotu ta yi umarni da a bayar da jikunan, kuma ta ce sai wannan kotun sai ce wannan taron da aka yi bai saba ma doka ba. Ku lura da wannan ba, kotun ko high court ta ce wannan taron bai saba ma doka ba. Waɗannan mutane suna da 'yancin su fito su biɗi a saki shugabansu, kuma abin da suka yi kenan. Wannan yana na rubuce. Saboda haka abin da suka yi, suka ce abin da suka yi legal ne, kuma su 'yan sanda da suka far musu da harbi su suka yi laifi. Wannan kuma yana na rubuce, mutum yana bukatan kofin ƙarin yana kofin hukuncin yana nan cewa su 'yan sanda ne suka yi laifi saboda sun afka ma taron da bai saba ma doka ba. Saboda haka dole su ba da jikunan waɗanda suka kashe kuma su biya diya, aka kuma ƙayyade abin da su bayar. Suka ƙi bi, aka ɗauka sake ɗaukan wannan, aka sake kai su wani kotun, aka ce gashi an ba su umarni sun ƙi su bi. Sannan sai wannan kotu ta gaba ta ce ta rubuta ma shi IG takarda ya faɗi dalilin da ba zai tafi prison ba saboda ƙin bin dokan kotu. To a lokacin da sai ce to gashi nan a je a ɗauki gawa, amma sun ƙi biyan diya, amma sun ba da gawawakin an je an yi jana'iza bayan shekara 3, amma har yanzu ba su yi maganar diyan ba, duk dai sun ƙi ɗin. Amma almuhimmi shine ita wannan kotu ta biyu cewa ta yi taron bai saba ma doka ba. A lura da wannan. To amma wannan shi ya ce saban taron is a local assembly ko akan shi ya sami mata inda Kaga wata kotu ta ce taron bai saba ma doka ba, shi kuma ce ta saba doka. Tambaya, wace dokar? Sannan kuma wai har da kuma mischief with fire. Kai, wannan izgilin ma da yawa yake. To mu an kona mota guda ɗaya, mutum 33 nan duk su suka je suka cinna ma motar wuta, inda gaske ne. Alhali motar nan harbinta aka yi da bindiga, an harbi tankin mai ɗin ne, kuma ɗan sanda ya harba. Amma duk 33 wasu suka yi mischief with fire, kuma su biya kuɗin motar. Wannan mai hankali zai ɗauka? Kai za ka yanzu misali inda za a ce wasu mutane sun kona mota, kai za ka iya kamo mutum 33 ka ce wannan 33 su suka kona mota? Don zai yi haka nan? Kamar yadda ya wanke zuccika daga cewa lalle ba su kashe ɗan sanda ba, ba su kashe kuma ɗan jarida ba, don shi ɗan sandan nan harbin shi aka yi da bindiga. To har mai wanke, to ya za a ce tun farko ma shi ya ce suna da kes, alhali kuma ya san cewa baya da za a yi mutum 61 su harba bindiga ɗaya, harsashi ɗaya ya fita ya shafi mutum ta ƙeya, ya fita ta goshinsa, a ce duk cikansu suna da case to answer? Ya san ba su da case. Tun ba zai yi da ƙarshe da ya wanke su, dama ya san ba su da case. Don clearly ɗan sanda ya harbi ko da kuskure ko da ganga, ya kashe kwamandansu, mataimakin kwamishinan 'yan sanda, don yana ce masu daina harbi ne, yana umartar hasolansa ta faɗi, da ya duka ɗaukowa yana ɗagawa, sai wani ya ɗana harbi ya same shi a ƙeya, ya fita ta goshinsa. Kuma rannan duk da matsayinsa na mataimakin kwamishinan 'yan sanda, rannan suka haƙa rami suka bizne shi, ko iyalinsa ba su gaya ma tambayan su, tabbacin suna son su ɓoye wani abu. Amma an ɗauki hoton gawansa da inda bullet ya shiga, inda ya fita. Haka kuma ɗan jarida suna harbe, suka harbe ɗan jarida, kuma su suka harbi mota suka ƙona. Kuma ba ɗaya ba, ba biyu ba, an sha kama 'yan sanda da kamara suna cinna mu motar su wuta. A nan Abuja sun yi, sai ya zama an ɗauki hotonsu suna cinna mu motar wuta, suna son su ce an ƙona musu mota. To sai zama lokacin da suke an ɗauka, sai aka sa a social media, sai ba su yi wannan magana ba. A Kaduna ma sun yi wannan. A Kaduna ma sun yi wani Ashura da suka je suka ƙona gidajen 'yan uwa guda biyar. To sai suka ƙona motar, sai gashi ana sun fito da fetur suna yayyafa ma motar, wannan na ɗaukar su ba sani ba, sai kuma suka cinna wuta. To shikenan da ya saki kuwa, gashi nan 'yan sanda suna ƙona motarsu. A lokacin da suke nema ke magana, a to gashi nan suna yayyafa fetur, ba musamman za su yi ba, to gashi nan sun cinna wuta. Sai to shikenan da suka kama 'yan uwa da yawan gaske, suka kai daidai lokacin da corona ɗin ta bayyana. To shikenan dai sai dai aka sake su gaba ɗaya, ko caji ma ba a yi ba. Da sun san ba su iya cewa an ƙona mota ba, saboda an kama su, kamara ta kama su suna ƙona motarsu. To wannan su ko duk kamarorin mutane yana su suka yi harbi, su kaɗai suka yi harbi su. Mutane suna gani daga kan sakatariat, wasu suna ɗauka suna magana, suna ji duk wayannan mutane ana harbin su, mai ba su gudu. Don fitar wasu suna ta comment daban-daban, kuma suna ɗaukan hoto suna sawa. Duk ya nuna ga clearly gashi yan sanda ke harbi. To amma shi wannan jojin abin da ya ɗauka, duk wani wanda aka harba ya yi laifi. Domin duk wanda ba shi da harbin bindiga bai laifi ba, duk mai harbin bindiga ya laifi. Wato ka ga wanda aka harbe shi wai ya yi laifi kenan. In ba ka harbe ka ba a yi laifi. Haka kuma zai amfani da statement, duk wanda ya ce ya yi demonstration shi ma ya laifi. Alhali shi demonstration in ban ko da ma muƙaddara mutum ya rubuta statement ya ce ya yi laifi, mai joji baya karɓar statement. Jojin da ya sa abin da yake, duk da 'yan sanda suke ɗaukar statement, ba yanke hukunci akan statement sai an kawo mashi evidence a kwangwar. Amma dun statement galiba ɗan sanda yana sa ka kai statement, yana suna ma rubuta ma su ce ka sa hannu.
Rubuta da kansu. Ko lokacin da aka yi wannan na 40 ɗin nan, 'yan sanda sun sa mutane sun sassa hannu a takardu, sai da aka tura lauyoyi suka ce to wayannan lalle statement gaba ɗaya sai dai a yaga su, don domin ba su suka rubuta ba, ko kuka rubuta kuka ce su hannu. To sannan suka yarda da aka kawar da wannan statement, aka sake rubuta sababbi. Tun ainihin jojin da ya sa abin da yake ba zai taɓa itimadi akan confession ba, saboda confession ana iya tura tilasta mutum ya yi, kuma zai ta itimadi akan statement ba, saboda ana tilasta mutum ya yi, ko da an ce, ko da a kotun ya ce shi ba a tilasta shi ba. Don suna Musa suna iya intimidating mutum, sai in ka je ka ce ba a tilasta ka, za ka ga abin da mai maka, ya ce ya ba a tilasta shi ba. To amma duk wanda ya ce ya je wajen demonstration, to ya yi laifi a wurinsa. Duk wanda aka harba ya yi laifi. To tambaya, wanda aka kashe kuma fa, shi ma ya yi laifi kenan ko? Ya rage kuma jojin yanzu ya zo mana da waɗanda aka kashe su ma ya yanke su masu hukunci, tun da duk wanda aka harba sun yi laifi, wasu an harbe su an kashe su, saboda haka yanzu su ma sun yi laifi kenan, sai a kawo su su ma. Ai ko mutum ya mutu ana mashi hukunci ko ba a yi? Ko ba ku san sojoji suna yin wannan? Idan mutum ya laifi sai a zo da uniform ɗinsa, court martial, a zo da shi kotu, a sa uniform a aji, a yanke mashi hukunci, a ce to ka yi laifi kaza, saboda haka yanzu an yanke maka hukunci, daga major ka koma captain. A ce a da shi, sai a cire mashi wannan aninin, cire a waje da shi, a cire mashi, ya tashi a major ya koma captain, sai a cire wannan tambarin a sa mashi aninai. Bayan ya mutu fa, su suna ana hukunta wanda ya mutu, sai aka shi ma sai kawo ce duk a kawo mana, a kawo mashi wa'annan da suka mutu aka kashe nan, tunda duk a wurin shi duk wanda aka harba ya yi laifi. To wannan daban al'ajabi. Ala tun da muke ba a taɓa zuwa da mu kotu aka ce mun yi laifi sam. Akan kai mu dai kotu, amma ƙarshe ana sake. Ko hatta waƙen Buhari na wanda aka nazari, an kai mutane da yawa kotu, amma duk an sake su, ba wanda aka samu da laifi. Kuma haka mu shekarun baya duk zaka ga an dai sha kai mu kotu, amma ba a samu laifi. Kuma ba wani bai taɓa cewa an sami laifin a local assembly, saboda ba doka ba ne. Amma wannan shi ya samu. To amma ya faɗi wani wayansu abubuwa guda biyu muhimmai. Ya ce ba laifi ne a zama Shi'a ba, kuma ba laifi ne a zama ana Islamic movement ba, ko belonging to Islamic movement ba laifi ba ne. Jayyid, wannan is good. At least su 'yan sandan, ko da ke su ba ma ba su ba zama doka ba ne, suna ta kai mutane ƙara da cewa sun yi illegal assembly wanda ba shi a doka. To amma kuma suka in sun sha kama 'yan wasu sai musu a nan, kai Shi'a ne? In mutum ya ce eh Shi'a ne, sai a ce tsaya. Kai ba Shi'a ne? Ce ba Shi'a ba ne, sai a sake shi. Su zo sukan kama mutane har da mutanen gari, amma duk wanda ya ce shi ba Shi'a ba ne sai a sake shi. Sai dan ya ce shi ba Shi'a ba ne, suna tunanin anya ko ba shi ba ne, su a dai bincika. Amma sun tabbatar ba wanda suke kira Shi'a ba ne suna saki. Wanda yake nufin mene Shi'a menene kenan? Laifi kenan ko? Yawwa, saboda su Shi'a kawai suke. Kuma ko a waƙi a gyalle su sun riƙa cewa wannan Shi'a ne, mutanen gari in suka ce a'a, sai a bar shi ya wuce. Wannan Shi'a ne, sai eh, sai su da sai su harbe shi, sun je kashe Shi'a ne su. Ga wannan ga kotu High Court sun ce ba laifi ne a zama Shi'a ba. Ko da ke daga baya sun dawo sun ce su ma ba laifi ba ne, wai suna faɗa da IMN ne. To shi kuma yanzu wannan jojin ya ce shi ma ba laifi ne IMN ba. Wato su suka ƙirƙiri sunan suka ce akwai. To har ma na san mun kai magana da muna cewa to ai muka ba mu taɓa ce musu akwai wani abu shi sunan shi IMN. So sai shi lawyer mai yana ce a ba a manta ma da wannan kar ma a wannan kawo wannan argument din. Ba laifi ne ma ya zama akwai ƙungiya ba, kuma ba dole ne ma ƙungiya rijista ba. Ya ce kungiyoyi da dama sai in kana neman landed property ne kai application, to shine sai kana da rijista za a baka. Amma ba ka ba, kungiyoyi da yawa ba su da rijista. Haka har political party ba lalle ta rijista ba, sai in za ta tsaya zaɓe. An fahimta, ana iya ana kafa jam'iyyar siyasa ta zama ba ta da rijista amma tana campaign, amma ba za ta tsaya zaɓe ba.
Sai in ta yi rijista, sai mata rijista. Ko lokacin da aka yi rijistan wa'insu jam'iyyoyi lokacin Republic na biyu, akwai wata jam'iyya sunanta NAP, ba yi mata rijista ba sai bayan shekara 4 sai aka yi mata, sannan ta tsaya zaɓe. Amma suna ta kamfe kafin a yi masu rijista ɗin. Kuna saboda haka ita ƙungiya ba bai zama dole ko ma wace iri ce a yi mata rijista wace. Muke ce to amma mu ba ƙungiya ba ne, ba mu taɓa tunanin kanmu mu ƙungiya ba ne. Mu mun ce mu addini muke, shi kuma ba mu taɓa sanin inda za a yi addini rijista ba. To wannan dangerous precedent da shi Falgore ya kawo, abin da yake nufi shi kenan, yanzu duk sallan Juma'a illegal ne, unlawful assembly, tunda sai an je wajen ɗan sanda ya ba da izini a Juma'a din. Duk jana'iza unlawful assembly ne, don sai an je wajen ɗan sanda ya ce ya yarda a yi jana'iza ne. Duk ɗaura aure unlawful assembly ne, don sai an je wajen ɗan sanda ya ce ya yarda a ɗaura aure. Duk raɗin suna illegal assembly ne, unlawful assembly, don sai an je an nema. Kai ko mai wasa da maciji yake tsaya, mutane suka tsaya suna kallo, duk unlawful assembly ne, tun da ba su je sun nemo izinin 'yan sanda su tsaya su kalli wasa da macijin ba. Ko mai sai da maganin gargajiya akan hanya, mutane suka ga tsaya suna za su siya, to shi ma unlawful assembly, saboda bai kawo takardar izinin 'yan sanda sun ce ai wannan ba. Har kuma ke mukaddara ma akwai wata doka da ta hana yin taro. To tambaya, wanda ya kira taron ne ya laifi ko wanda ya je taron? Saboda al misali, idan kana bukatan sai an baka izini ka kira taro, sai wani je ya nemi izini aka bashi, sai ya kira mutane su zo taron. To duk wanda za su je taron nan sai sun je sun karɓi izini, ko shi da ya kira taron ne yake neman izini? Ina tambaya ne. Ai kaga ba zai a ce duk wanda za shi taro sai ya je wajen ɗan sanda ya bashi izini ba ko? Saboda haka wani ya nufin kenan wanda ya kira taron ne yake bukatan ya nemi izini, ba wanda ya je taro ba. In ko haka ne, in ko aka ce a duk wanda za shi taro dole sai ya nemi izini, wannan duk inda za ka tafi dole sai ka je wajen ɗan sanda. An ɗan gayyace ni ɗaurin aure in je, ɗan sanda ya duba, to sai ka rubuta application a kai ma a baka izini. Eh mana, in baka ba ka je unlawful assembly. In ma akwai legal assembly wanda sai mutum ya nemi izini an bashi, to wanda ya kira taron ne yake bukatan yi, ba wanda ya je taron ba. Saboda haka in ma aka taru ba izini, wanda ya kira taron ne ya yi laifi, ba wanda ya je ba. In ko har ma wanda suka je ma sun yi laifi, to kamar nake ce muku, lokacin da colonial suke da wannan ƙa'ida, sai an suna da ƙa'idan cewa sai an sa a speaker an magana kowa ya ji cewa taron nan fa, lokacin da mulkin mallaka ɗin kenan, taron nan da kuke yi ya saba doka, saboda haka muna umurtan ku ku watse. In ba ku watse ba, za mu kama ku mu kai ku kotu. To in kuma aka kama ku aka yi kotu, to taron fan ɗaya ne ko ɗaurin wata 6, saboda kun saba sarauniya. To wannan abin ya da ɗaura kai, an fahimta ai. Za mu ce to shikenan, ya yi abin da ya, amma shi kansa ya saba doka. Kuma lalle za mu je kotu na gaba. Aka yi kotu na gaba, ba za a ƙyale wannan taɓargaza ya ci gaba ba. Dun ba a taɓa taɓargaza irin wannan ba. Tun 70s ban taɓa jin an ji an ɗaura mutum akan wannan. Tun da muke harka ba taɓa zuwa aka ce mana wai wai mun yi taro ba izini ba, sam, tun ba shi a doka. Yanzu an sa mutane da laifin da ba shi ma a doka. Shi ko mischief of fire, babban mischief shine shi da ya yi wannan hukunci, shine babban mischief. Bayan da aka samu mutum 33 ka ce sun ƙona mota ɗaya. Dole in ma an ƙona mota ɗaya ne sai a sami waye ƙona ko? Amma ka ce mutum 33 gudu sun kun ƙona mota, zai yiwu? Alhali motar na harbin da aka yi da harsashi a tankin mai ta kama da wuta, kuma ɗan sanda ya harbi. To muna tambaya, to su 'yan sanda ba su yi laifin komai ba? Tun da yake ya ce ai an wanke duk mutanen da aka kawo kotun daga laifin kashe ɗan sanda da ɗan jarida. To tambaya, Wa ya kashe ɗan sanda, wa kuma ya kashe ɗan jarida? Ko shikenan dun ba sami ku da laifi ba, shikenan ba wanda ya laifin kenan. Ai dole kisan ɗan sandan nan ba laifi ba ne? To ai dole akwai wanda ya yi ko? Ta yi wace ai shi ba a kawo mashi wannan ba, ba a kawo mashi ƙara, amma da an kawo ka, me yasa kace wa'annan suna da kisa, aka ce su suna da ana zargin su da kisan kai ka saurara, da ƙarshe ka ce ba su kisan ba kan ba. Ai dole sai ka ce to ku 'yan sanda ku je ku kamo wanda ya kisa, tunda wanda ya kisan nan ɗan sanda ne. Kuma menene nasu na bizna mutum nan da nan suna son su batar da evidence. Tunda ɗan sanda ne ya harbe shi, za su iya ganowa ɗan sanda wace ɗan sanda ya harbe shi, kuma ko kuskure ne ko da gangani. Tana yi wa kuskure ne don an ce ya duka ne ya ɗauki hulansa, da ya ɗaga sai harsashin ya same shi. Ta yi wannan ɗan sanda yana harbe harben shi dai, kuma dai shi ya ɗaga ya zama daidai lokacin, ko kuma ta yi ma da gangan ne ya daidaici kan nasa ya harba. Ala'ayyar da tun da dai kisan da aka yi laifi ne, to dole a samu ɗan sandan da ya laifin, har kuma dole a samu ɗan sandan da ya kashe ɗan jarida, ko kuma a ɗora ma 'yan sandan alhaki na cewa sun yi harbe harbe a bisa ka'ida ba. Har wala kuma kamata shi ma ɗan sandan da ya ƙona mota shi ma a samo shi. Amma na san ko zaune gari banza a ƙasar nan aka ce masa ko mai ake ce mana, ko 'yan shi'a suka ce mana, aka ce ga 'yan shi'a can sun je sun ƙona mota, wallahi zai ce ƙarya ne, wallahi zai ce ƙarya ne. Kai ko ɗan shaye-shaye akan titi aka ce shayis da don ban ka, sai zai ce na rai. Saboda in wani abu za san na san a wani lokaci waɗansu mutane sun taɓa zuwa yau lokacin nan ma ina jin lokacin wannan waƙen ne na Buhari ɗin nan. Sojoji suka yi hayan waɗansu mutane, suka haɗu da sojoji, suka sa farin kaya, suka zo suka ƙona taya a PZ a Zaria. Mutanen gari suka ce lallai wannan ba shi ba, tun da suke ba su taɓa ƙona taya ba a tarihi. Suna ganin suna ƙwace wannan ba su ba ne ko da gari. Kuma su an ga wasu da sanduna aka ce wasu wata wannan malama Maryam take ba labari a makarantansu ta ji wayansu an aka ce sai wani ce sai ce ai gari ba lafiya ga shayi san suna zanga zanga. To sai wata ta ce ina wannan ba shigansu da sanda ba, ai shi akwai wannan mahaukata ne, ba shi ba ne, shi ne za su ɗauki sanda tun da ke da wani masu ilimi kin ga sun riƙe sanda. Wasu ne suka fito suna riƙe da sanduna suna haya, wasu suka ce shayi ne, ka ce ina ba tun da kuke kun taɓa ganin su wannan mahaukata ne kawai na gari. Wato ko da za a yi wani abu a ce mashi violence a jingina mana, na san ko ba wanda zai taɓa yarda, ba wanda zai taɓa yarda. To ala ayi halin ya yi abin da ransa ke so, amma ya yi kuskure kuma ya ɓata sunansa, ya shiga ya ɓata rekod ɗinsa, don yana wannan zai bi shi zai hantin ɗinsa kamar zai da zai hantin maɓarnatan da suka yi ɓarna, wanda ya mara musu baya, waɗanda suka yi kashe-kashe ɗin da ƙone-ƙone da abubuwa da abubuwa da suka mai yan uwa, wanda ta kai mu sun je gidaje sun kwaso su, wasu kuma sun je har asibiti, har gadon asibiti sun cire drip, sun zo sun watsar da su, wasu har suka cika kuma suka kwantar da su ba ci ba sha. To amma za mu iya cewa haƙan yan uwa ta cimma ruwa, tunda mai lokacin ana cewa ne a sake mu, to kuma an sake mu. Kuma ƙarshe wa ya ji kunya? Hana ce a lokacin da farkon magana da na yi da yan wani ce kun ga sun kai mu mun kai su kotu da farko, muka ce tsare mun da aka yi ya saba doka, kuma kotun ta ce haka ne ya saba doka, don su masu wajen kare kansu sun ce wai suna tsare da mu ne saboda kare mu daga waɗansu mutane da suke neman su cutar da mu, kuma da yarda mu. Amma sun ce ni ne ake mana ita malama ita tana zaman mai gidanta ne, an yi mata tafi taƙi.
Saboda haka ita dama suka ce ai ita san ba suna tsare ita ba, ita ce dai ta ce sai za ta zauna da mai gidanta, shi yasa shi dai ne kuma shi kuma ana wa'yansu mutane suna ne suna barazana ga ransa. Saboda har shi lauyan gwamnati yake cewa ya kamata mabiyan Sheikh Zakzaky su san cewa shi Zakzaky ba muhimmancinsa ba gare su ne kawai ba, har da ga gwamnatin Najeriya. Don haka dole ta kare shi. Don haka ne ma ta ga cewa kada don waɗannan mutane su cutar da shi, suka ga dole a ba shi kariya. To shi jojin a yanke hukuncinsa ya ce to ba wata doka a Najeriya wadda ta ba da daman gwamnati ta tsare mutum wai don kare shi, ko dokan da Najeriya ta sa hannu na ƙasa da ƙasa ba. Sai ce a inda ake iya tsare mutum kawai saboda kare shi shine idan yana da wata cuta wadda za ta cutar da mutane, akan gashi irin asibitin wariya ɗin, asibitin isolation hospital, kamar idan yana tarin fuka wanda zai wani za su iya kamawa, to ana iya kai shi isolation hospital. To amma ba a san cewa aka kama mutum a je a tsare shi a wani wuri a ce ana ba shi kariya ba. To amma tun da sun ce kariya suke bamu, to yanzu a sake mu ba tare da gindaya sharaɗi ba. Amma ya yana labarin cewa gidanmu an rusa, kuma shi ba a kawo mashi ƙaran batun rusa gida ba. Ya ce da an kawo masu ƙaran batun rusa gida da an ga hukuncin da zai yanke, amma tun da ba a kawo mashi ƙaran gidan da aka rusa ba, ya kuma san an rusa gida, kuma ya san mutum ba za a sake shi ya zama bai da gidan da zai zauna ba. Saboda haka ita gamman ta ba su gida a inda suka zaɓa a ko'ina a arewacin ƙasar nan, kuma a kai 'yan sanda su raka su, kan wanda zai raka kuma kada ya gaza AIG, mataimakin babban sufaitan 'yan sanda, ya raka su har gidan nan da gwamnati za ta bayar, kuma ya aje 'yan sanda a wurin don su yi gadi, don su hana wayannan mutanen da suke so su kawo musu hari. Ya ce amma fa wannan fa ba ina cewa fa za a sake tsare su ne a wani gida ba, a'a, abin da nake cewa shine suna da 'yancin zuwa ko ina suka ga dama, amma dole 'yan sanda su ba su kariya. Kaga cikin kariya ma har ma inda za mu je wani wuri, kaga dole a raka mu kenan ko? To ka sa akwai wasu mutane suna mana barazana, saboda kaga sai su kare mu. Haka wannan kuma ba duk din yana nan. To kun ga kenan sai ya zama mun yi nasara. Amma kuma sai lokacin da na ji wannan ba duk na ce to alhamdulillah, ko su bi ko kar su duk mun yi nasara. In sun bi mun nasara, in ba su bi ma mun yi nasara. Sai ko suka ƙibi, sai ko suka ji kunya, duniya aka yi musu ciya, aka yi ta yi, ba su bin doka, ba su bin doka, ba su bin doka. Kai har dogo salansa, har wasu abu da yake shi bai damu ba, amma mutanen da suke biye da shi din wa'ansu abin ya fara damu su, suka ce to ko ina muka je ana ce ba bin doka, ya kamata a warware al'amari. Suka ce to yadda za a yi, sai suka ce in aka a ce akwai shi da kes ne, bayan shekara ɗaya riba a ce akwai kes a jiha. Ko gwamnatin tarayya ko kotun tarayya fa ta ce a yi saki, wai kuma an koma gwamnatin jiha wai da laifi. In ce to ko da ma da laifi mu kaddara da gaske ne, ai kamata ya sai a sake mu tukuna ko sai muna cikin yancin mu, sai kuma a zo a ce ai an gano ma akwai wani laifin ma da aka yi ko, to sai a kama ku, sai kuma a je wajen wannan laifin. Sai daga wannan inda ba a bi dokar nan ba sai aka kai mu can aka. To kuma a lokacin duk ko ina aka ba ma ko ina aka yi ta fitowa ana neman ana bidan a sake mu. Mu da yake dai so nan suka yi mirsisi da idanu, ba abin da ya dame su, sun ji abubuwa iri-iri don da inda ba a taɓa tsammanin ana muzaharori ba sai da suka gani. Alal misali Imara, su ba su san ana muzahara Imara ba taɓa yi ba, ba san shi ba ma sam. A Dubai a ce ana zanga-zanga ba san shi ba sam, amma da Buhari ya je Dubai kawai sai ga 'yan zanga-zanga sun bayyana suna "Free Zakzaky." Abin ya ba mamaki. Ingila an yi, London an yi, New York an yi, ina na yi kuma yanzu kuma ga hadda Dubai. To shine suka ce to yanzu a dawo a san nayi a yi a san abubuwan da za a yi. To a maimakon abinka da wanda wai a san yadda za a yi a bata mana suna. To shine na aka yi ta kamfen ɗin bata suna, aka ba da ƙoƙari aka ta tai, amma dai Ƙarshe dai su suka ji kunya, sai kuma kotun da suka kai ma na state ɗin su ma suka ce to ba laifi. Dan ce to kun ga mun kai su ƙara mun nasara, sun kai mu mun yi nasara. Saboda kai ta yaya ko wanda ya ce a sake mu zai zama shi kuma an same shi da laifi? Ai kaga da ban mamaki ko? Wanda ya fito yana cewa a sake mu sai a same shi da laifi. Tsare wanda ya saba ma ka'ida. Ashe wanda duk ya ce a sake mu mai yayi yayi daidai, ko ba haka bane? To ala ayi halin, inda muke samun consolence shine mun san cewa dama akwai jarabawa, hanyar haka ta gada. Dama laifin wanda ya ce yana bin tafarkin Allah, laifinsa shine bin tafarkin Allah ne. In dai ka tsaya kyan ba kai biyayya gare su ba, ka ce ubangijin da ya halicce ka shi zaka fito, ka bai masa laifi ta kowane hali, kuma sai sun same ka da wannan laifin. Amma da ma suna da gat na ce inda naga ainihin rashin ƙarfin halin wayannan azzaluman kenan, kamar wannan zankalelan, duk da jur'a ɗin shi soja kusan da guda general dogo da bindiga, to ya fito ya ce ya ɗauran mana, ya ce ya kama, ya ce ya kashe mana, amma sai wai bai sani ba, wai bai san an yi ba, wai an tsara hanya ne, wai mu mai muka yi laifi. To ai sai ku ce kun yi din, sai mene? Ba ku kuke da iko ba, ku ce kun yi din mana. Amma kaga kowanne ma ba su iya ba, ko sun yi ba su taɓa cewa sun yi din ba sam, sai su ta kame kame wasu wai ba su suka yi laifi, wai mu ne ma muka yi laifi. In har 'yan sanda wai an ji masa ciwo, wai mu ne da laifi, mun ji ma 'yan sandan ciwo. Amma su sun kashe su ba su da basi laifi ba. Har ma aka ce suka ce wani soja guda ɗaya rasu, shi ma wai mu muka kashe. Kamar yadda nake son ko ɗan sanda ɗaya sun kashe ɗan sanda ɗaya, wanda suka kama ne suka kashe. An ji masu ciwo wanda aka kama su suka kashe. To wanda suka ji masu ciwo, to wanda aka kashe kuma ba su ba su ce komai dangane da wannan. To kun ga dai ta kowane hali shi mai ma'abocin addini shi fa yayi laifi, kuma wannan laifin annaba fa duk shi suka yi, ba annabin da bai wannan laifin ba. Akwai wani annabi da ya zo wajen mutanensa ya kawo masa sako, suka ce barkanka da zuwa, madalla, dama mun san lalle ba za a ba ƙyale mu kawai ba, mu ma muna tunanin lalle gara dai a samu mafita, alhamdulillah da Allah ya turo ka. An taɓa samun haka nan? Ina, ba wata al'umma da ta ce ma annabinta marhaba, bal hasil ma ba wata al'umma da bata yi aniyan kashe annabinta ba. Wa hammad kullu ummatin bi rasuli alayhi akhudhu. Kowace al'umma sai da ta yi yunkurin kama annabinta don su gama da shi, ma'ana su kashe shi, kowace. Kuma har wannan manzon Allah ta ce wa hammu bi ma lam yanalu. Don ka tambayi tafsirin kowanne hammu bi ma lam yanalu, sun nemi su kashe annabi ne, Allah ta'ala kuma ya tsamar da shi. Amma ba wani annabin da ya zo face al'ummarsa ta so ta kashe shi. Saboda me ya laifinsa? Saƙon da ya zo da shi ya ce ba ku da wani ubangiji in ba Allah ba, shi ne laifin. Shi kuma da ya ce ubangijinsa shi ne Allah, shi ne laifin. In dai in za ka yi musu biyayya ka ce su ne iyayen giji, to fada da ya yi daidai, ka yi daidai, kai ne ɗan ƙasa na gari mai biyayya. Amma rukushi da gare su ya zama cewa dokokinsu suke karerayawa, ba kawai dokokin Allah suke rukara, har da dokokin da suka rubuta da hannuwansu sun karere nasu dokokin, sun karya duk dokar da su da kansu suka rubuta, don dokansu ta ba da daman yancin addini, yancin faɗan albarkacin baki, ɗan yancin haɗuwa da mutanen da kuke da ra'ayi ɗaya ku bayyana ra'ayinku, yancin ku fito ku bayyana ra'ayinku, ga sunan ga sunan duk suka danna wannan, suka ce ko ba ku da wannan. To Mu inda muke samun kwanciyar hankali shine mun san cewa jarabawa ce. Ita kuma jarabawa ɗin nan ainihin lazim ne za a jaraba ka, ba za a ƙyale ka ba don ka ce ka imani, sai an jaraba. To jarabawa nan kuma ga ta nan marhala marhala daban-daban. Ainihin na san lokacin da aka yi mu aka kurkukun Kaduna, su akwai wasu 'yan Abul Fadl Abbas guda takwas da suke tsare, sun rubuto man takarda, sai suka ce wai su da Allah su suna jin makunya da ya zama suna da rai. Sun ce ai ba laifin ku ba ne, ko mu ma da muke da rai din ma ba mu muka raya kanmu ba, Allah ne ya ga daman ya zama ya bar mu da rai. Yanzu ba wanda ya laifi don shi ya rayu. Jarabawa ce, wasu Allah ta'ala ya karrama su da shahada sun tafi, Allah ta'ala ya karama shahadansu. Wasu kuma an ji masu rauni an kassara su, wasu kuma an tursa su, an tsare, abubuwa daban-daban ba wanda ba a yi ba, wanda a tarihin ƙasar nan ba a taɓa sanin an yi wasu wani abu mai kama da haka nan ba. Wani abu mamaki shine idan mu muke ba da labarin kanmu, sauran mutane shiru suke, kamar ba su san an yi ba, amma sun sani, kamar ba su ji ba sun ji, kamar ba su gani ba sun gani. Sai idan magana ta tashi wani lokaci ya su ya su in ba kusa sai kaga suna faɗa, sukan faɗa ya su ya su. To amma ala ayi halin dama in dai za ka yi abin ka don Allah, dama ka tsammaci ka sa rai da cewa ainihin jarabawa na nan don ba ƙyale mutum ba jarraba shi. Wannan abin da ya same mu kaɗan ne akan abin da ya sami na farko. Ban fata Allah ya jarabce mu da abin da ya jarabta na farko da shi, kuma kaɗan ne in ka kwatanta da irin abin da 'yan uwanmu na Falasɗin ke fuskanta a wannan lokaci namu, wanda ake suke fuskantar share ainihin al'umma gaba ɗayanta. Kullum za ka ji an ce an share gida gaba ɗaya, uba da uwa da 'ya'yan kakakaf an kawar da su. Kullum kullum sai ka ji an ce wani gida da 'ya'yan gidan gaba ɗaya su kaza gaba ɗaya an kawar da su. Kullum an abubuwan masu tada hankali, kullum aikin kenan. To kuma dai suna nan sun dake, suna jiran abin da Allah zai, hukuncin da Allah zai, ko dai su tafi ko kuma Allah ta'ala ya rayar da su sai nasara. Kuma za ka hatta 'yan ƙananan yara sun suna ganin cewa hawa za ka ɗan ƙaramin yara ce ko kun kashe mu wasu za su wanzu sai an yi nasara. Ɗan ƙaramin yaro ma za ka ce rafa da haka. Nasara ta nan tafi insha Allah. Daga abin da ya sami alhamdulillah daga wancan karon da na bacin da suka so na farko sun dan mana dan bayanai dangane da abubuwan da suka gudana a zaman ku, wanda yake kusan da yadda ya shafe ku ne gaba ɗaya da yadda irin abubuwan da aka riƙa yi na harkokin addini a tsare ɗin, har ma suka ce mana har ma ainihin wannan ya tasiri akan har ma'aikata, amma suka ce maku yaushe za a yi program ne, suna dakon yaushe za a yi program don suna sauraro da kuma sauran waɗanda ake tsare tare da kuma sai musu ta iya tasiri a kansu ba kaɗan ba. To har ma ainihin yanzu na sun za su yi kewa, ba za su yi fatan ku dinga zama a wurin ba, amma dai fitowan ku dai za su ga dai za su yi kewa sosai. Na san yan wadu inda suka zauna kaza da kakanan ne, har ma akwai wasu wuraren kamar wani wanda da aka taɓa sakin yan wayan Sokoto ɗin nan, to sai su masu tsaron gida su to gida kun ba zai zauna lafiya, ku da kuke zauna gidan ya sami lafiya, yanzu kuma ya zamu yi da gidan nan kidan in ba ku ce to ai dama dai ba za su dinga zama a gidan ba. Alhamdulillah dai marhala ne kuma wannan matakin ya zo ƙarshe. An kuma daɗe ne ba kai, an daɗe ba kai wasu ƴan uwa can kudu ɗin ba, amma ƴan kudu lokacin kuma wannan waƙen kuma ta zo sai ta zama ta fito da wannan da'awa a fili fiye da lokacin baya. Mutane sun santa yanzu.
A saba'inoni da tamanin, tun ba ma tamanoni ba, don ka bi yan wawa san da su ba san su ba, ana ta bayaɗa propaganda ne. Amma yanzu ba wanda kake bukatan kai mashi bayani, ya riga ya sani. Yanzu an riga an sani. Hatta ma waɗanda su azzalumai su ma suna faɗi, sai dai a private ba a public ba. Har ma akwai wani da ya taɓa cewa, wani wanda amma ya yi shugaban riƙon ƙwarya, ya ce su generation ɗin su western generation. Wani kuma ya ce to tun da dai fatan da za mu yi kawai, abin da ke tsammani kawai, tun da akwai a ƙasar na akwai wasu mutane da suka ce za su gyara, to mun san cewa wata rana za a yi gyara. Amma da ba duk akwai wasu mutane da suke cewa za a yi gyara, za su yi gyara ba, da za mu ce babu fata ba aka samu. To amma akwai shi sai, amma bai faɗi sunan wanda suke za a yi ba, za a yi gyara ba. Ya amma ya san wa'anda su a yi, amma su kuma wasu ma suna faɗa cewa sun san cewa akwai wanda su ne kawai suke hankoron yin abu domin al'umma, ba sauran mutane ba. 'Yan siyasa ne, jami'an tsaro ne, wane ne, kowa yana kowa kansa kawai, kowa kansa kawai. Ba wanda yake domin al'umma sai wanda yake saboda Allah. Shi kuma ba za ka yi ma domin al'umma ba, don al'umma za ka burge ta ne? Za ka yi don Allah ne, sai al'umma ta amfana. Za ka nemi mafita ne wajen Allah. Wajen ƙoƙarin neman mafita gare ka ne kake nema wasu. Kai kuma wannan shine zai zama tsiran ka da tsiran wasu insha Allah. Wannan yi don Allah ɗin ne da ikhlasi, saboda ana yi don Allah, shi ya bambanta mu da sauran mutane. Domin wasu ba za su iya irin abin da muke yi ba, saboda su a ganin su, su mutanen su kawai nan suka sani. Kun san kwanakin baya ko kuna tsare, an yi zanga-zanga a faɗin ƙasar nan saboda yunwa ko? Har yanzu ana yunwan fa, amma dai kuma dai sun daure, suna nan suna daurewa. To za su yi zanga-zanga sai suka ce to, amma gaskiya in wannan abin zai nasara, an fa san waɗanda su ba su ja baya. Sauran mutane aka je ana ko tear gas aka wurga za su fella a guje ne. A nemo waɗanda suke ce mai 'yan shi'a, su ne suka jagoranci abin nan, zai tsaya ne kyam. A zo a yi, sai wai suna cewa wai mu zo mu shiga. To kan ku ban da abin ku ba, tuntuni muna abubuwan mu, sai yanzu kuma za ku yi naku sai ku ce mu zo mu shiga. Ku zo ku shiga namu mana. Tun da kun san cewa mu ka iya, sai ku zo ku ce to jama'a gashi muna fama da yunwa, mene abin ya, sai mu ce to ai ga abin da za a yi. In ana so a yi maganin yunwa, a koma ga Allah. A koma ga Allah, ko an ji yunwa ma ba komi. Ballanta kun ba za a ji yunwa ba, an lura ai. Amma ana za a jarraba ka ka dake, saboda mene? Ka san kana yi saboda Allah ne. An fahimta. Saboda ka san kana yi, don kana yi don Allah shine abu yasa ainihin kake ganin mutane ke sadaukarwa. Bayan za a mutum ya sadaukar saboda kawai zai je magani ya sami abinci ya ci. To tun da yana so, in yana son ya ci abinci, ya sami abinci ya ci, sai ya zo sai aka koda ma wurga masa tear gas aka yi, ba ba shi abinci ba. Yana shan yunwa aka wurga mashi tear gas. Ai kaga za a ƙara mashi yunwa kuma. Yanzu ya shiga haki yana tari kuma bai sha ruwa ba. To kaga yunwa ba ta ƙaru. Balantana kuma a ɗan bara masa harsashi. To ne da wanne zai ji? Ya huta kenan, tun da in ya mutu ya huta kenan, ba ma sai ya samu abincin ba kenan ko. Ba zai yi mutum ya sadaukar da ransa saboda ya ci tuwo ba. Ko kana ga zai sadaukar da saboda ci tuwo? Ba ma tuwo ba, ko da gida ne mutum zai gina. Nakan ba da wannan misalin cewa ku gane cewa ba mutum ba zai iya sadaukar da kansa domin ya gina ƙasa ba. Da mutum zai sami filoti zai gini, sai wani ya zo da adda ya ce masa wannan wurin nawa ne, ka daina ginin nan, in kuma kai zan fille, zan sare ka. Mai zai yi? Zai ci gaba da gini? Ba yana gini ne don yana son ya gina gida ne domin ya zauna a ciki. To wani ya zo da adda ya ce in ya ci gaba da ginin nan zai kashe shi. To zai ci gaba da ginin? Me na amfanin ginin? Ko ba lura da abin da ke cewa ba, idan mutum yana son ya gina ƙasa, to mene amfanin ƙasar? Domin mene? Ya rayu a ciki. To zai iya sadaukar da ransa domin ƙasa ta rayu? To in ta rayu ina yake shi? Amma in saboda Allah ne, Ai zai koma wajen Allah ne, sai ta nan ne zai iya dakewa, ko da zai rasa ransa zai iya dakewa, saboda ya san zai koma wajen Allah ɗin. Shi yasa kun ba yadda za a ka kwatanta mai yi don Allah da mai yi domin wani dalili, ba za su haɗu ba, ba zai yiwu ba sam sam. Saboda mai don Allah shi ya san inda ya dosa, ya san saboda me yake yi. In abin da ya bambanta muke nan da sauran, saboda yi don Allah. Kuma yake cewa kuma ikhlasi muhimmin abu ne. Yanzu dai an sami an je makaranta har na wajen shekara 6 a jere, bayan abin da aka haɗu da na wahalhalu daban-daban, amma kuma an koyi darussa daban-daban. To yanzu fatan mu shine Allah ta'ala ya kamba malada, ya ba da ladan wannan marhala da aka yi na wannan jarabawa, kuma Allah ta'ala ya amfanar da mu da kuma al'umma gaba ɗaya da wannan marhala ta jaraba da kuka wuce. Kuma muna fata Allah ta'ala ya ba mu sabati, ya ba mu, ya sa mu ga natijan wa'annan sadaukarwa da aka yi. Kuma Allah ta'ala ma roƙonsa da ya ƙwato mana sauran 'yan uwa da ake tsare da su. Bayan kudanen aka kai ƙarin wajen 173 a Kuje, banda sistoci 12 da aka kai Suleja, da kuma akwai wasu dama, akwai wasu 33 kuma a Keffi tun lokacin 40. Gashi suna ana neman wani 40 ɗin, tun da yanzu wannan shekarar ta kusa karewa, yanzu mun shiga Zulhijja. To tun 40, tun Safar ɗin bara suke tsare su kamar 33 a Keffi. To da sauran waɗanda muke tsammanin ana tsare da su tun waƙen Zaria a wurin da ba mu sani ba, adadin da ba mu sani ba, a wurin da ba mu sani ba, su ma mana fata Allah ta'ala ya fito mana da su. Kuma Allah gaggauta ba marasa lafiya lafiya wanda aka ji rauni da sauran marasa lafiya. Kuma Allah ta'ala mana roƙonsa ya karɓi shahadar shahidanmu, ya sa su a haɗa su da rayayyun da ake azurtawa. Kuma muna roƙonsa ya sanya albarka ga abin da duk aka suka bari, kuma ya sa amfani da jinenansu da sadaukarwarsu wajen rayar da wannan addini. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.